أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد ابن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon da sauran mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, a kuma wannan shiri namu mai farin jini mai taken Al'umma ta Gari. Shirin Al'umma ta Gari shiri ne na musamman wanda muke tattaunawa da malamai da shugabanni da masu faɗa aji a cikin al'umma. Muna tattaunawa da su game da abin da ya shafi matsalolin al'ummanmu, ba don komai ba sai don mu ga ta ina matsala take shigowa, kuma wasu hanyoyi ya kamata a bi don ainihin magance wannan matsala. Muna gabatar da wannan shiri ne ba don komai ba don al'ummarmu ta zama mafi alkhairin al'umma, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ko ne mafi alkhairin al'umma wacce aka fidda su ga ainihin mutane. Kamar yadda kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa tazawwajul wulud al wudud fa inni mukathirun bikum al umam yawm al qiyamah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku auri mata masu son ku, kuma ku auri mata masu haihuwa, ba don komai ba sai don ni zan yi alfahari da ku a ranar tashin alkiyama. Sanin kowa ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba zai yi alfahari da ɗa mai shaye-shaye ba. Manzon Allah ba zai yi alfahari da al'ummar da take da zaman kashe wando ba, ko kuma al'ummar da ba ta da aikin fari sai na baki. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai alfahari ne da ainihin al'umma ta gari, kamar yadda uba yake alfahari da ɗa na gari a cikin 'ya'yan shi. A yau ma kamar makon da ya gabata mun samu bakoncin mai shari'a wanda Allah ta'ala ya ba su iko da damar hukunta duk mai laifi. Suna da wata irin tsamagiya wadda take tsamagiya ce ta kan hanya, takan fyaɗa babba, takan fyaɗa yaro. Kuɗinka, sarautarka, mulkinka, shekarunka bai hana idan ka bayyana a gaban kotu alƙali ya hukunta ka. Muna tare da mai shari'a Hafiz Sharif Tahir daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Mai shari'a Hafiz, a madadin ni kaina da masu kallon mu muna maka lale. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda ya gabata a shirin da ya gabata a wancan mako, mun kawo takaitaccen tarihin mai shari'a Hafiz Sharif Tahir, wanda yake yayi karatun shi na firamare a garin Guru, inda ya yi firamare mai suna Hausari Primary School. Sa'an nan ya yi secondary school ɗin shi a wannan gari mai suna Government Comprehensive Secondary School a nan garin Guru. Sa'an nan ya je Kano, inda ya yi ainihin MB a makarantar CAS da ke ainihin Kano. Sa'an nan ya yi digirin shi a jami'ar wato Bayero da ke ainihin birnin Kano. Ya kare LLB ɗin shi a shari'a da civil law a shekara ta 1995. Sa'annan mai shari'a Hafiz Tahir ya fara ainihin aiki a 1997 a Ministry of Justice da ke ainihin wato garin Yobe. Sa'annan malam ya yi karantarwa a College of Legal and Islamic Studies da ke Guru, inda ya kai matakin zama HOD a wannan tsangaya mai albarka. Daga shekara ta 2012 zuwa yau, malam yana aiki a shari'a na Court of Appeal da ke Yobe a ainihin jihar wato a Damaturu da ke Yobe a tarayyar Najeriya. A madadin ni kaina da ainihin masu sauraronmu, za mu yi amfani da wannan dama mu tattauna da malam game da ainihin gudunmuwar alkalai wajen samar da al'umma ta gari.
Alhamdulillah, Malam Shabu, kada ka ce na fiya, ka san mu lauyoyi sai a hankali.
Na'am.
Na yi makaranta Comprehensive Secondary School Gashuwa ne, ba a garin Gurba.
To, a Gashuwa ne.
Sannan bayan Bayero University na je Nigerian Law School 1996. Wadda lokacin law school guda ɗaya ce kafin yanzu an kasa mata.
An raba ta.
Gidaje daga an rarraba ta, akwai a garuruwa kusan kashi huɗu ce yanzu.
Na'am, bayan ta
Bayan ta Lagos akwai ta Abuja, akwai ta Enugu, akwai ta Adamawa, akwai ta Kano.
Masha Allah, ka kusan guda biyar kenan.
Kusan guda biyar.
To, Allah ya taimaka.
Amin, amin.
To mai shari'a, abinda muke so mu tattauna da kai a wannan zama namu mai albarka shine idan muka kalli wato rumfar da muke so mu shiga, ita ce gudunmuwar alkalai wajen samar da al'umma ta gari.
Haka yake.
Amma juzu'iyyar da nake so mu tattauna a kai, wasu laifuffuka ne wanda ku alkalai kuke haɗuwa da ita ko kuma kuke haɗuwa da su waɗanda suke ainihin gurɓatar da tarbiyyar al'umma. Za mu so mu ji irin waɗannan matsaloli wanda ku alƙalai kuke haɗuwa da su a kotukanku, sa'an nan ku bayyana mana hanyoyin da kuke bi don ku magance waɗannan matsaloli.
To alhamdulillah, Ustaz Shu'aibu, akwai laifuffuka kusan a wancan program da aka yi mun yi maganar akwai sace-sace da shaye-shaye.
Na'am.
Kaga waɗannan suna daga cikin manyan abubuwa da suke gurɓatar da Tarbiyya, wanda yake kuma su ne background ko asasi ko kuma
tarbiyya. Tushe, tubalin farko.
Wanda in mutum yana wannan komai ma zai aikata. Mutumin da ya Ya sha wiwi, ya sha ƙwaya, zai iya kisan kai.
Gaskiya ne, musamman shaye-shaye. Gaskiya ne.
Baka ji a Kano wani lokaci wani yaro ya yanka mamansa ba ko babansa ne? To kaga wannan abu, wa iyaz billah, wannan abu ne babba. To amma abubuwan da yanzu suka fi damun mu a kotuna da suke zuwa, wanda yake gaba ɗaya al'umma tana nema ta zama wata iri ko ta koma irin al'umma Annabi Ludu, Allah ya kiyaye kar wata Subhanallah.
Subhanallah. Allah ka tsare.
Luwaɗi. Kuma luwaɗin abin takaici ba tsakanin manya ba, za ka samu yaro ƙarami.
Ƙananan yara.
Ƙananan yara.
Subhanallah.
Wallahi kwanan nan wani ya kira wani a waya, Malam Shaibu, abokina ne, sai yanzu ma wannan ya sake tuna, na ce ya sake kira ni mu ga yadda za a yi. Wallahi wani ne yana zuwa zance wajen wata yarinya. Hakan nan kawai yara guda biyu sai yake aika su. Ka san dama an zo zance za a tura ɗan yaro a ɗan bashi yar ficika, yar waye, ya dawo.
Ya je ya kira.
To daga sai dai sai zarce ya saɓe yake luwaɗi, yake musu luwaɗi yara.
Wake luwaɗin?
Shi mai zuwa wajen budurwa, babban mutum, yake wa yaran ƙanana da yake aika su kira masa budurwa.
La haula wala quwwata illa billah.
To yanzu dai sai na koma, ban san halin da ake ciki ba.
Wato kuna fuskantar matsalar luwaɗi a cikin al'umma.
Al'umma ga fyaɗe.
La haula.
Ƙananan yara za ka samu mutum ɗaya shekara 50 kai 60 ma, wallahi ya samu ƙaramar yarinya. A cikin nan a Damaturu kai wannan ruwan dare ne duk Kano, arewacin kai, ko ina ne ma wannan masifar.
La haula wala quwwata illa
Kamar wata guguwa ce ta bala'i ta taso, za ga ƙananan yara, yarinyar da bata san ko kai yarinya ai shekara 2 ma an samu wanda ya mata fyaɗe.
Shekara 2?
Shekara 2 ma, malam. Da kuma 'yan talla wanda su wannan su suke ba da kansu ma.
La haula. Masu talla.
Masu talla, yara 'yan matan wannan kai. To malam Shabu, da zaka duba kayan tallan gaba ɗaya bai fi 500 ba. Yarinya ta ɗauko goro, gaba ɗaya goron da yake kan wannan baka ake cewa ko menene, bai fi 300 ba. Wani lokaci sai ga kamar ne zuciya na ce nawa ne kuɗin goron, karɓe in ce ta tafi gida.
Gaba ɗaya ka ansa ka ce
Sai daga to ne haka ma ba ba ban solving, gobe ma fitowa za ta yi.
Ina. Na'am.
To irin wannan aka kawo su kotuna, wallahi takaici. Malam, baka ga furfura ta fi duk irin wannan damuwar ne. Ka ji damuwa ta zo.
Wannan furfura ba ta shekaru ba ne?
Tana ta nan fara aiki, malam, shekara ba ta feso haka ba, daga shekarar da na fara ta fara fesowa, malam.
Daga lokacin da ka fara alƙalanci?
Saboda takaici.
La haula wala quwwata illa
Na lalacewa al'umma da cin zarafin ɗan adam da sauransu. To kaga irin wayannan abubuwa zaka gan sun yawa a kotu. Da ciki, kaga an yi wa yarinya ciki, ta zo yar talakawa, malam. Wallahi malam, akasari kuma 'yan talakawa ne za ka gani.
So ake ma wannan
Yi ta haihu ta rasa yadda za ta yi da yaro.
Allah ka sauke.
Amin.
To malam, bari mu ɗauki matsalolin nan ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Da fatan masu kallon mu da sauran mu za su yi haƙuri da mu saboda matsaloli ne da ba su da daɗin tattaunawa.
Ba su da daɗi wallahi.
To amma ya aka iya, tunda kamar yadda muka tattauna ne a shirin da ya gabata, idan mutum yana da gyambo ko ciwon aka je gurin likita, hakanan zai goge shi da zafi da
Spirit da waye da iodine.
Haka zai sa mai ba daɗi, haka za a yi haƙuri, amma aka daure aka sa magani sai a warke.
Alhamdulillah.
To haka waɗannan matsaloli suke, dole sai mun daure mun tattauna su. To malam, ni gashi ka ambaci matsalar luwaɗi da fyaɗe da yi ma 'yan mata ciki da talla. Da me ya kamata mu fara tattaunawa?
To.
Kai me kake ganin shine tubalin ɗan ba Na samuwar fyaɗe da yi ma yara da luwaɗi da yi ma yara ciki da tallace-tallacen nan.
Allah malam shi wannan babban maudu'i ne.
Na'am.
Ai abubuwa da yawa suna ciki.
Na'am.
Illa iyaka dai mu a ɓangaren mu na kotu, zan so ka ce wani irin ƙoƙari muke ka ga mun yi hallin ko mun kawo sauƙin wannan abu.
Daman shi ne ke nufi.
Dan ba mu isa mu hana shi ba gaba ɗaya.
Gaskiya ne. A matsayin ku na alƙalai.
Sai abin da ya zo gaban mu dama. To a gaskiya malam Sha'ibu Zaria, ba alƙalin da yana da 'ya ko yana da 'yar 'yar uwa ko yana da kanwa ya ga cewa an kawo yarinya ƙarama gabansa a ce an mata fyaɗe, bai ji abin nan ya soke shi a zuciya ba.
Gaskiya ne.
Idan ba kai da gaske ba ma, wataƙila wannan ɗin tun da dai ba ce an tabbatar ba, wataƙila tun daga nan ma za ka fara yin wani abu makamancin hukunci a kansa.
Gaskiya ne.
Don wani alƙalin ma zai ce ba zai ba da beli ba, duk da dama a dokance ma, dokar ƙasa, akwai laifuffukan da ba a ba da belinsu.
Saboda muninsu.
Saboda muninsu. In ko za a ba da beli ma fito, gaskiya akwai muna kiran stringent conditions ake faruwa. Wato ka'idoji masu tsauri.
Gabanin a ba da beli.
Kamar a bayar shi kan ka zo sai a ce sai ka nemo mutum kala kaza, mai matsayi kaza.
Wanda samun shi a jiha ko a gari yana da wahala.
Yana da gida a unguwa kaza ko wani abu makamancin haka. To malam Sha'ibu, idan abin takaici saboda ba zan kiransa, me zan ce da Hausa, saboda rashin faɗin dokoki na ƙasa. Ban ce na shari'a musulunci ba, shari'a musulunci ko ba abin da ma fara na fi gida min shayin ko ba ga so ba abin da aka bari Qur'ani, ba abin da the Quran did not leave anything untouched, babu abin da Qur'ani ya bari.
Ita Gaskiya ne.
To ka san da yake ka san yadda muke zama ƙasar, yadda ake ciki, wannan shari'a ma da muke dan ƙoƙarin aiwatarwa, alhamdulillah, muna fatan wani lokaci gaba ɗaya ce za a ɗabbaka ta.
Gaskiya ne.
To sai ka ga wani lokaci case ya zo gurinka, eh, fyaɗe idan mutum ya yi, doka ta ba da shekara life imprisonment ma. Eh, za ka yi masa life imprisonment ko ƙasa da haka ko kuma
Wato wato shine dawoma a gidan yari kenan har ya mutu.
dawoma a gidan yari har ya mutu. Ko a ce daga shekara 10 ko 10 haka, ya danganta, za ka gani.
Gaskiya ne.